Sama lalle ya shago kyakkyawan gwamna Uba Sani. Kai dodo kama dai gwamna Uba Sani. Mai kyauta mai girma gwamna Uba Sani. Dattawa yara sun ce Uba Sani, to ni ma na ce Uba Sani. Ga kafari balaraban gwamna Uba Sani. Uba garnaƙaƙi mai jimirin aiki Uba Sani. Uba ga giwa barin gefenta na gwanki Uba Sani. Yaro aiki kyakkyawa ne ke san madubi mai nema.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin sabon shirin Sabuwar Jihar Kaduna. Shirin da zai dinga zuwa muku a kowane mako idan Allah ya kai mu. Kuma za mu dinga kawo muku ayyukan ci gaba na gwamnan jihar Kaduna, mai girma Sanata Uba Sani, wanda gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki nauyin kawo muku. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku kaɗan daga cikin wasu manyan ayyukan da gwamna Uba Sani ya ƙaddamar a sassa na jihar Kaduna. Ayyukan da suka sake tabbatar da cewa ya zama jagora wanda ya zo domin ceto al'ummar jihar Kaduna.
Kyakkyawa ne ke san duba madubi. Mai nema to ya zai raina makarfi. In haske ne Uba Sani, in kuɗi ne Uba Sani, in ilimi ne Uba Sani, in birni ne Uba Sani, komai ma gwamna Uba Sani.
Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu za mu karkata zuwa ƙaramar hukumar Makarfi, inda mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ƙaddamar da muhimmin aikin hanyar Durum Kuruntumawa da zai kawo babban ci gaba a fannin tattalin arzikin yankin. A jawabinsa a wurin taron, gwamna Uba Sani ya ce gina hanyar ba kawai zai haɗa garuruwan da ke yankin ba ne, har ma da bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta kasuwanci da rayuwar al'ummar yankin. Kasancewar yankin bai samu sabuwar hanya mai inganci ba fiye da shekaru 10, wannan aikin na gwamna Uba Sani na cikin shirin sauya fasalin karkara domin ƙarfafa kasuwanci, noma da haɗin kai tsakanin al'umma. Shugabanni da sauran al'ummar yankin sun bayyana godiyarsu akan wannan gagarumin ci gaban da gwamna Uba Sani mai kishin talakawa ya kawo.
To, gaskiyar magana, fi sibilillahi, a kan idan mu aka fara aiki, aiki ingantacce aka yi mana, wanda wannan aiki hanyar nan tamu ko da za ta shiga fadar mai girma shugaban ƙasa Tinubu, haka wannan hanya take, kuma aka yi mana ita a ƙauye a karkara. Saboda haka mu mai girma gwamna ba abin da za mu ce masa sai dai fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
Ni ne Umar Muhammad Kuruntumawa. Hanya alhamdulillahi, ba maganan Makarfi Local Government ba. A Kaduna sai an sa da hanyar nan. Hanya ce wannan hanya daga Durum zuwa Kuruntumawa. Hanya ce ta ainihin Millennium City. Aka zo aka yi mana ita a ƙauye. Saboda haka babu abin da za mu sai dai godiya. Kuma ma waɗansu daga in muka ba wasu labari ko da ta waya ne, suka zo su ga irin gaske muke ko ba'a ne, kuma su zo su ga tabbas gaske.
A'a, ba za su mutu wanda ma ba su yanzu sun ba da ba a sun ce za su dangwala mishi. To ai kaga ba abin da za mu ce. Gaskiya ba ta wanda ma ba su a cikin sun dawo sun rufa sun ce za su bi shi.
Shi dai mai girma gwamnan jihar Kaduna, wato Sanata Uba Sani, a duk inda ya shiga dubbannin al'umma suke fitowa domin su nuna masa goyon baya da ƙauna. Wannan ya nuna soyayya ce kawai daga Allah. Haka zalika, a ci gaban ƙoƙarin gwamna Uba Sani na gyara yankunan karkara da gwamnatocin baya suka yi watsi da su tare da kammala ayyukan da aka bari a baya, gwamnan ya kuma kaddamar da wasu hanyoyi kamar Magajiya, Kasuwan Amaru da Audi da Kako a Zaria a matsayin wani ɓangare na jajircewar shi wajen ci gabar jihar baki ɗaya. A gefe guda kuma, a wannan watan na Fabrairu shekara ta 2026, gwamna Uba Sani ya ƙaddamar da kilomita 35 da ta ratsa ƙananan hukumomin Igabi da Kajuru. Akwai kuma kilomita 35 daga Gadar Gayan zuwa Kujama tare da gada mai tsawon mita 130, sai hanyar kilomita 22 Pambeguwa, Kahuta da Kauru Tare da gada mai sassa uku.
Wancan lokaci gaskiya ba mu, in aka yi damuna ba mu da hanyar wucewa, muna cikin matsaloli, hanyoyinmu ba shi da kyau. In mun yi amfanin gonanmu, kafin mu fitar da su sai mun wahala. Amma yanzu da aka yi wannan hanya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce da gwamna sai dai Allah ya tsare mana shi, ya saka mishi da alkhairi, ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya kare mana gaban shi da bayan shi, Allah ya albarkaci rayuwar shi, ya kuma kawo mana tsaro a ƙasar mu Najeriya.
Asabe John daga Pari Ward. Gaskiya mun zo Kauru dai mun gan hanya ya yi kyau. Ya kamata yanzu ya hau na biyu ya yi ma Pari Ward hanya su ma. Mu ma mu yi farin ciki sosai. Habba mun zo Kauru muna shan kura sosai ga laka, amma yanzu gaskiya yau da muna zuwa sai farin ciki kawai da murna. Allah ya bar mana Uba Sani, sai Uba Sani, Kaduna sai Uba Sani.
Mun sha wahaloli ma ba za a iya ƙirga ba, mun sha wahaloli da dama, amma da yake ya gyara mana mun ji daɗi. Allah ya sa mishi albarka.
A matsayinka na gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamna wanda yake bana manta lokacin da kana kamfen ka ce za ka mai da hankali ga yankunan karkara. Alhamdulillah, mai girma gwamna, yanzu mun riga mun gani, kowa ya gani. Don haka ayyukanka sun riga sun sayar da kai, ayyukanka sun riga sun gama maka talle. 2027 insha Allahu, ƙaramar hukumar Kubau da ƙaramar hukumar Kauru ba mu bukatan sai ka zo kamfen, ba mu bukatan sai ka zo kamfen. Al'ummar mu sun riga sun amince, sun karɓe ka, sun gaya mana mu shaida maka ba su buƙatar ka dinga zuwa nan da nan domin ka yi kamfen a 2027 insha Allah.
Mun daɗe muna tun zamanin PRP, zamanin Balaraba Musa, ana ta mana wannan alkawari ba a cika ba. So Malam Uba Sani ya yi alkawari ya cika, saboda haka yana bin mu bashi, kuma na san mutanen Kauru ba masu cin amana ba ne. Saboda haka don Allah don Annabi mu taimaki kanmu yadda Malam Uba Sani ya taimake mu, mu taimake shi fiye da ya taimake mu. Mu yi azumi da addu'a, Allah ya bashi second term, daga second term ya wuce Villa 3031.
Kuma kamar yadda kuka sani, wannan hanya lokacin da muka zo mu kaddamar da ita, daga Fambeguwa zuwa Kauru, abin da ɗauke mu a hanya ya kusa awa 1 muna tafiya, muna faɗa rami, ba titi. A yau muna zuwa hanyar nan daga Fambeguwa zuwa Kauru, na yi shi a cikin ƙasa da minti 12. Saboda haka wannan abu mun yi ne domin mun san cewa al'ummar Kauru suna cikin ƙananan hukumomi guda 12 a jihar Kaduna, wanda yau sama da shekara 12 ba su samu cikakken titi da aka fara ba aka gama har aka ce ya kai tsawon kilomita 1. Ko akwai shi? An taɓa yi a shekara 12? Sai dai a fara a watsar da shi. Amma yau da yardan Allah, ƙananan hukumomin nan guda 12 wanda Kauru ke cikinta, su ma suna cikin ƙananan hukumomi 12 nan, ba inda ba a je ake aiki ba. Kuma cikin ayyukan da muka gama, cikin ayyuka 140 da muka fara tun da muka zo, tsawon kilomita 1335 a duk faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke Kaduna. A yau ina son tabbatar muku cewa wannan titin mukaddamar a yau shine titi na 66 da aka gama a jihar Kaduna a cikin shekara 2. Kuma na ji abubuwan da mai martaba Sarkin Kauru ya faɗi. Ina son tabbatar muku cewa maganan wuta, matsalan wuta a Kauru ya kusa zama tarihi gaba ɗaya. Ya kusa zama tarihi gaba ɗaya. Za mu sake fito da kuma gayyace ku in Allah ya da nan da wata ɗaya za a zo a ƙaddamar da maganan wuta a Kauru gaba ɗaya. Saboda haka, mai martaba, yana son tabbatar maka cewa ka riga ni faɗi ne kawai. Dama cikin bayani na zan tabbatar maka cewa maganan wuta ya ƙare da yardan Allah. Akwai hanyoyi da ya kamata a cikin garin Kauru ɗin nan, kamar yadda kuka sani, za mu dawo mai groundbreaking Allah ya da su ma. Kuma Wannan abu muna yi ne domin muna da gwamnati ne wanda muka tabbatar da cewa idan dai ana so tattalin arzikin al'umma ya bunƙasa, dole a ɗauki ci gaba a kai shi karkara, ba a tsaya cikin birni ba kadai, domin mutanen karkara su ne masu sana'a, su ne manoma, su ne masu tashi da safe su je gona su sana'a. In ba kai ci gaba ba na tituna da wuta da abubuwan kawo ci gaban karkara, ba yadda za a yi tattalin arzikin al'ummarmu ya tabbata kuma ya ci gaba. Ina so in ƙara muku godiya ga yadda kuke ba gwamnati haɗin kai wurin zaman lafiya. Zan ƙara jan ra'ayinku a ci gaba da zama lafiya. A jihar Kaduna yanzu ba mu da bambancin ƙabilanci ko addini. Kowa uwa ɗaya ne, uba ɗaya. Allah ya halicce mu gaba ɗaya, a zauna lafiya. In ana zama lafiya, za ku ta ganin ci gaba irin wannan zuwa, amma an ba zama lafiya, za a kawo ci gaba ne? To ba za a zo da shi ba. A zauna lafiya.
Kai dodo kama dai gwamna Uba Sani, mai kyauta, mai girma gwamna Uba Sani.
Akwai kuma hanyar kilomita 23 a Madauci Kafancan wanda ya hada da Matsirga Waterfalls. Wannan lamarin ba kawai hanyoyi ba ne, amma jini da zuciyar ci gaban al'umma. Gwamna Uba Sani dai ya zama tamkar wanda ya zo domin ceton al'ummar karkara da birane a fannin gine-gine da abubuwan more rayuwa.
Gwamnatinmu gwamnati ne wanda muka alkawarin cewa za mu ɗauki ci gaba mu kai shi kowane lungu da saƙo na jihar Kaduna. Kuma mun muku alkawari lokacin da muka zo, duk ƙaramar hukumar da ba su samu titi ba a da, za mu canja wannan al'amari a wannan lokaci. To yau mun zo da yardan Allah, kuma ina so in yi bayani Zangon Kataf Local Government, kamar yadda shi Sanato Sunday Katung ya faɗi da shugaban ƙaramar hukuma, da muka zo shekara 12 ba a yi titi ko kilomita 1 a Zangon Kataf Local Government ba. Kuma ina son tabbatar muku za mu sake dawowa nan da sati 3 mu ƙaddamar da titi da muka kammala a cikin garin Kafancan. Kuma za mu ƙara dawowa mu sake sa tobali na ƙara yin wani titi a Zangon Kataf, kuma yadda shi Sanata Sunday Katung ya gaya muku.
A wani mataki na bunƙasa tattalin arziki da ƙananan masana'antu, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ƙaddamar da rabon na'urar wutar lantarki guda 600 da kuma fitilun kan titi masu amfani da hasken rana guda 10,000 a ƙananan hukumomin 23 da ke jihar Kaduna. An tsara wannan shirin ne domin inganta samar da wutar lantarki, bunƙasa tsaro da kuma bunƙasa harkokin tattalin arziki a cikin al'umma. Aikin rabon, wanda ya shafi yankunan birane da karkara, na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna na magance matsalolin wutar lantarki tare da faɗaɗa damar samun hasken lantarki ga al'ummar jihar Kaduna baki ɗaya. Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa matakin zai ƙara ƙarfafa rabon wutar lantarki, rage yawan ɗaukewar wuta tare da tallafawa ƙananan sana'o'i da ke dogaro da ingantaccen wutar lantarki domin gudanar da ayyukansu. Ya ƙara da cewa baya ga na'urorin wutar lantarki, za a girka fitilun kan titi masu amfani da hasken rana guda 10,000 domin ƙara haske, inganta tsaro da kuma rage aikata laifuka a cikin al'umma. Da yake zantawa da manema labarai a wurin taron, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, Honorable Sadiq Mamman Lagos, ya ce rabon na'urorin wutar lantarkin guda 600 ba wai samar da kayayyakin aiki kaɗai ba ne, illa ma dawo da ƙwarin gwiwa ga al'ummomin, ƙarfafa ƙananan sana'o'i da kuma wani muhimmin mataki na bunƙasa tattalin arziki. Ya kuma buƙaci al'umma da za su amfana da su ɗauki nauyin kula da na'urorin, su kare su daga barna tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin da abin ya shafa domin tabbatar da kulawa mai kyau.
To, makasudin wannan shine lokacin da Uba Sani ya fito campaign 2000, mun zazzaga jihar Kaduna gabaki ɗaya. Mun je Zone 1, Soma Karfi, Soba, Ikara, duk babu wuta.
Duk an sace wayoyin tun lokacin da Ahmed Muhammad Makarfi ya sa musu wuta, aka yi vandalizing. To da muka zo, muna zuwa na farko mu muka fara sa musu wuta, muka sa musu pole wires da transformers na 8 billion. Daga baya aka je aka sace. To kuma wannan za amfani da wannan dama ne kira da mutane. Za a ce 'yan siyasa barayi ne, 'yan siyasa na sace kuɗi, 'yan siyasa na kaza, amma an kwashi kayan aka je aka saka ƙauyuka. The same talaka suke zuwa su sassace wayoyin nan su kai Kano su vandalizing. Sarkin Lere ya taba zuwa ya ce ba shi da transformer kofin gida. Mun je mun saka mai, kafin safiya mutu mene tsirara, brand new. So yanzu ga transformers kuna kallo, brand new ne waɗannan, ba refurbish bane, ba Belgium bane, they are brand new transformers, ba kwaskwari ma aka musu ba. So muna kira ga su local government chairman da traditional da sarakunan gargajiya a sa ido. Duk mutumin da aka kama ya je ya hau pole zai sace mana transformer ko zai kwance mana solar light, to wallahi we are sorry for him.
Wannan shirin na nuni da hangen nesa na gwamnan na kawo ci gaba wanda ya haɗa kan kowa da kowa da kuma ƙudurinsa na tabbatar da cewa babu wata al'umma da za a bari a baya. Haka zalika, a ƙoƙarinsa na tabbatar da adalci a harkokin da ya shafi al'umma, Gwamna Uba Sani ya mika takardar cek na diya ga al'umma mazauna garin Rigasa wanda aikin gina hanya ya shafi gidajensu. Wannan matakin na daga cikin ƙoƙarin tabbatar da adalci da samun goyon bayan al'umma domin aiwatar da aikin bunƙasa ababen more rayuwa. Yayin gabatar da takardun biyan diyan, Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa diya ce ga mutane da masu kadarori da gine-ginensu da filayensu suka fada cikin yankin faɗaɗa hanyar. Ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar gudanar da ayyukan ci gaba cikin adalci da tausayi, tare da tabbatar da cewa babu mazaunin da abin ya shafa da za a zalunta.
A yau da yardan Allah za mu ba su kuɗaɗen da za su je shine biyan diya, saboda komi muka taba ma dan adam a wannan wuri, Allah mu yi alkawari cewa za mu riƙe amanan kowa. Riƙe amana shine a ba kowa dama da yardan Allah ya ci gaba da rayuwar shi ba tare da matsala ba. Kuma Allah ya taimaka mu da haɗin kan shugabannin wannan wuri, kamar da na faɗi, hakimin Rigasa, kowa an bi shi ɗai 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 ɗai, an tsaya an tantance, ba wanda aka kware shi. Kuma shi yasa kowa zo wannan wuri cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Kuma ba ku barin wannan wuri, kowa sai an ba shi cek ɗin shi na kuɗin shi da yardan Allah.
Har ila yau, Gwamna Uba Sani ya tabbatar da cewa aikin titin Rigasa zai taimaka wajen rage cunkoson ababen hawa, inganta hanyoyin sadarwa da kuma bunƙasa harkokin tattalin arziki a cikin al'umma da yankunan da ke kewaye. Ya kuma buƙaci wayanda suka amfana da su yi amfani da kuɗin diyyar yadda ya kamata, tare da tabbatar musu da cewa gwamnati za ta ci gaba da baiwa manufofin da suka shafi jin daɗin jama'a, aiwatar da ayyuka cikin gaskiya da adalci. Wasu daga cikin shugabannin al'umma da wanda suka amfana sun nuna godiyansu ga gwamnan jihar Kaduna kan biyan diyyar cikin lokaci, inda suka bayyana hakan a matsayin abin alfahari da ke nuna shugabanci na gari mai cike da kulawa da kuma tausayawa. Daga bisani sun kuma yi alkawarin ba da cikakken goyon baya da haɗin kai domin tabbatar da gudanar da aikin titin cikin nasara.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karamci da ya mana. Gashi kuma ya zo da kanshi domin ya ba da wannan tallafi ko kuma wannan diya, wanda yake a cikin ayyukan gwamna. Wannan bai kamata ba a ce gwamna ya zo ya yi wannan abu ba, amma saboda mahimmancin abu gashi ya taso da kanshi ya nuna ma mutanen wannan gunduma cewa yana tare da su. To muna tare da shi.
Abu na farko da nake so ku sani, mu ne Igabi Local Government, local government ɗin da aka yi hanya mafi tsawo a wannan local government. Kuma wannan tsari da mai girma gwamna ya fito da shi don tausaya ma al'umma, ga shi a Igabi Local Government aka fara yin shi. A baya sai dai mu ji jita-jita cewa za a biya, za a biya, amma shi ya ce ba zai biya ba, zai fara aiki ba sai an biya komai kankantan gidanka. Kaga wannan ba ƙaramin abin alfahari ne ba a Igabi Local Government.
Madalla, idan kuna da tambayoyi ko shawarwari, kuna iya tura saƙonni ga wannan namban 07034907171, wato 07034907171. Za ku iya turo saƙonni ta hanyar WhatsApp.
A haka ne shirinmu na wannan makon, wato sabuwar jihar Kaduna, ya zo ƙarshe, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za mu dawo da sabbin ayyukan ci gaba na mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wanda yake aiwatarwa domin ci gaban al'ummar jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya.
Ya shago kyakkyawan gwamna Uba Sani. Kai dodo kama dai gwamna Uba Sani. Mai kyauta mai girma gwamna Uba Sani. Dattawa yara sun ce Uba Sani, to ni ma na ce Uba Sani. Ga kafari Balaraban gwamna Uba Sani. Uba garna.